Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Mijinta Ce, kashi na 27. Miƙawa Aryan Hussein ta yi, ta fice daga ɗakin tana surutai. Ammi da Sunaina ma suka fice suka bar su su kaɗai. Zama ya yi a gabanta ya ɗaura babies ɗin kan cinya, yana jijjiga su yana rarrashin ta kanta ba su nono. Turo baki ta ce, "Baby, kaga yaran nan kaɗan ya rage su jefa ni duniyar da Ammi ta leƙa ta dawo. Ni ba zan shayar da su ba, ni yunwa ma nake ji." Haushi ne ya kama shi, me take nufi da ba za ta shayar da su ba? Wa ta bari ya shayar mata da su? A ɗan tsawace ya ce, "Nur, are you serious? Wa zai shayar miki da su? Ke baki tausayin bayan Allah ne da halin da suke ciki? Tun jiya farabansu da cin abinci, ke ba gashi ana kawowa kika fara afka ba? To su kuma me kike so su yi? Please love, ki ba su nono kin ji, please." Ya ja ƙarshen maganar cikin sigar lallashi. Nare nare ta da ido, ta ce, "To, amma bari na gama shan tea ɗin nan kar ya yi sanyi." Gyaɗa kai ya yi alamar ya yarda, sannan ya ci gaba da wasa da yaran. Yanzu sun yi shiru sai ajiyar zuciya suke saukewa, alamar sun ci kuka har sun gode wa Allah. Bayan ta gama sha, ta karɓi Hussein da ke ta mamula hannu. Farar t-shirt ne a jikinta, daga waje ma ana hango farin bra ɗin da ke ciki. Ɗago rigar ta yi zuwa saman chest ɗinta, muƙut Aryan ya haɗiye yawo. Sun cicciko bulbul, masha Allah, ga haske har wani shining suke yi. Ita kanta zafi yake mata saboda ruwa ya cika fam. Abunka da sabon shiga, ta ma rasa ta ina za ta fara bashi. Ciro guda ɗaya ta yi ta kai masa setin bakinsa. Aiko carab ya cafke ya fara zuƙowa. Ihu ta yi tare da salati, ta fusgo bakin nononta daga bakinsa. Ai fa yaro ya tsala ihu, inya, inya. Ammi ta shigo da sauri, tana tambayar lafiya? Aryan ne ya faɗa mata gashi gashi. Faɗa ta shiga yi wa Nur, ta ce haka kowace mace ta fara, kuma za ki saba nan da wani ɗan lokaci. Zafin zai bari ne in kika hana su sha? Gara ma ku taimaki juna su rage miki raɗaɗi. Tana faɗin haka ta fice tana faɗin Daddy ya sangarta Nur da yawa. Ita ko Nur tana matsar ƙwalla, haka ta daure ta sa masa a baki yana zuƙowa. Yana sha tana kuka, Aryan na rarrashi. Sai da ta basu suka ƙoshi, sannan suka kwantar da su suka ci gaba da hirarsu. Ƙarfe 10:30 ya koma gida cike da kewar matarsa. Ɓangaren Lubna kuwa, Lubna a gida ta haihu. Anti Amarya ce ke kula da ita. Ita ma yaronta ya girma sosai, tunda shi ya kai watanninsa. Da kallon yaron ta gano wane ne babansa. Ya yi baƙi kamar Sadiq Boy, komai nasa ya kwaso babu kamanninta a fuskarsa. Duk da shi Sadiq Boy ɗin kyakkyawa ne, ba laifi, saboda Black Beauty ne. Da ƙyar ta yarda ta shayar da shi, haka kawai take jin tsanar yaron a ranta. Tsanar da take yi wa mahaifinsa ne ya shafe shi. Sosai dadinta ya yi mata faɗa, kafin ta yarda ta shayar da shi. Babu wani danginta da ya zo duba ta, tunda ta ji Nur ma ta haihu, sai jikinta ya yi sanyi. Ta san ita da ganin wani family member ɗinta, ƙila sai bayan suna. Allah sarki. Da ta haihu ta hanyar aure ne, da ƙila yanzu ita ma ana nan nan da ita, kamar yadda aka yi wa Nur. Rayuwa kenan, abin da ka shuka shi zaka girba. A can gidan Ammi su matan Alhaji Jibril suka sauka da sauran mutane, banda Dada da ke gidan Ammi. Kafin the next day su ma su tafi ganin babies. Ummi ta yi ƙoƙari sosai wurin ganin ta providing ɗinsu da duk wani abin da suke buƙata. Sun ji daɗi da aka ce Ammin Nur ta dawo. Dama sun ji tausayin yarinyar lokacin da suka ji cewa Amminta ta rasu shekarun baya. Kowa ranan ya kwanta cikin farin ciki. Ammi fa ta addabi Daddy lallai sai ta ga Suhail ɗinta. Tun yana kaucewa har kawai ya sanar da ita maganar mutuwarsa. Sun yi sa'insa sosai don Ummi ta fusata akan rashin gaya mata da bai yi ba. Daren ranar su kaɗai ne ba su kwanta cikin daɗi ba. Ƙarfe 7 ya yi wa Aryan a gidan Ammi. Dada abun duniya ya ishe ta, ta yi ta addabarsa wai akan mai zai wani zo musu da sassafe, jarababbe kawai. Shi dai ko a jikinsa yana riƙe da Hussein wadda ya gama shan nono yana wasa da shi. Nur kuma na feeding ɗin Hassan. Ammi ce ta yi sallama ita da Sunaina suka shigo da tire na breakfast, an shaƙe shi da kayan ciye-ciye mai sa yawun bakin mutum tsinkewa. Aiko tun da Nur ta ga an kawo abinci, ta miƙa wa Aryan babyn ta sauko ƙasan kafet ɗin ɗakin, ta baje aka fara sana'a. Kwata-kwata ba ta wasa da wannan fannin, musamman ma yadda yaran ke tsotso sosai. Da misalin ƙarfe 10 su Anti Jamila da sauran mutane, su matan Alhaji Jibril da sauran matan gida aka taru a gidan Ammi, an zo ganin babies. Gaba ɗaya ranar Nur tana ɗaki ita da Aryan da ya yi male-male kan gadon Ammi kamar ɗakin uwarsa.
Ko kunya baya ji. Haka su Anti Jamila za su shigo da babies in za a ba su nono. Suna gama sha kuma za a fitar da su. Ammi karan kanta da ta ga dai Aryan bai da niyyar tafiya, sai ta bar musu ɗakin gaba ɗaya. Dada kuwa ta yi mita ta gaji ta fita harkansa. Sai shagwaba Nur ke zuba masa, shi kuma yana biye mata sai ka ce ƙaramar yarinya. Yo ƙaramar yarinya mana, mutum ya haihu amma yarinta ya ƙi barin kansa? Shi da kansa ya taimaka mata ta yi wanka. Haka zai kulle ƙofar ɗakin da key har sai sun gama abin da suke yi sannan ya buɗe. Da yamma kuwa, kowa ya watse sai ya rage Ammi da Anti Jamila da Sunaina. Dada ta bi su matan Alhaji Jibril don cewa ta yi rashin kunyan Aryan ya fi ƙarfinta, ba za ta iya zama ba. Sai 11n dare ya bar gidan, shi ɗin ma sai da Anti Jamila ta sa shi a gaba don ta lura bai da niyyar tafiya ma gaba ɗaya. Sosai Nur da babies ɗinta suke samun kulawa yadda ya kamata. Babu abin da take yi daga ci sai sha sai kuma bacci. Allah ma ya taimaka yaran basu da rikicin dare, don haka suke baccin su hani'a. Ammi ta dawo kwana da ita, in case ko da yaran suna buƙatar wani abu da daddare. Ana gobe suna, su Anti Umaima sun iso daga Kano. Gidan Ammi ya cika maƙil da jama'a. Wasu kuma suna gidan Ummi, wasu na gidan Anti Jamila. Nur ta sha kwalliya cikin wata atamfa Holland blue mai ratsin black and white. An yi masa adon flowers, ya sha stones a gaban rigar. Kayan ɗinkin riga da zani ne amma skirt wrapper ya yi mata kyau sosai kamar ba mai jego ba. Sai ta zama wata 'yar sweet 16 da ita. Zaune take kan kafet ta baje kafa tana shan farfesun kan rago, wadda ya sha kayan daɗi sai tashin ƙamshi yake. Ga kuma chips ɗinta a gefe da kwai sai tea kakkaura. Anti Jamila na dressing yara wadda aka yi musu wanka, sai tsala kuka suke yi ana gasa musu cibi don ya riga ya faɗi tun jiya. Sallama suka jiyo. Da sauri Nur ta ɗago tana kallonsa. Ya yi bala'in kyau cikin wani half jumper blue color, ya sha aiki mai kyau. Ga hulan zanna bukar da ya zauna ɗas a kansa kamar akan aka yi ta. Tun daga bakin ƙofa ake jin ƙamshin turarensa, wadda nan da nan ya mamaye ɗakin. Wani irin murmushi ya sakar mata tare da kashe idonsa ɗaya. Bata san lokacin da ta sauke kai ƙasa tana sakin murmushi ba. Anti Jamila da tuni ta gama shirya yara, ta zauna tana kallon ikon Allah. Ko ma ya san da ita a ɗakin, shi kawai matarsa, ikon Allah. Ƙarasa shigowa ya yi sai ga su ya Sharif da su ya Muhsin, su ma sun biyo bayansa suna jan akwatuna bibbiyu a hannunsu. Can sai ga Nana da Hanan su ma sun shigo da ɗaɗɗaya. Baki sake Nur ke kallon jerin akwatunan kamar na amarya. Bata gama tunani ba sai ga Hanifa da Yasmin su ma sun shigo da guda ɗaɗɗaya. Sallamar su Anti Unesa da su Anti Lela suka jiyo daga bakin ƙofa. Wani tsalle Nur ta yi ta miƙe za ta ƙarasa bakin ƙofar kafin su ida shigowa. Ai kuwa unluckily ta harɗe ƙafa. Da sauri Aryan ya tallafo ta, ta faɗa saman white chest ɗinsa. Kallon juna suka shiga yi kamar yau suka fara ganin junansu. Sun mance da mutanen ɗakin sun shagala da kallon juna. Ƙit, ƙit, ƙit suka ji ana ɗaukar su hoto. Da sauri ta ɗago daga ƙirjinsa tana ɓoye fuskarta a tafin hannunta. Shi ma shafa ƙerarsa ya yi don borin kunya. Ya Muhsin ne ya sheƙe dariya, ya ce, "Lallai ma Aryan, you've got some nerves. Wannan irin rashin kunyar har gaban su Abla?" Sai kuma ya ƙara fashewa da dariya, su ya Sharif ma suka ɗauka. Su dai matan babu abin da suka ce, sai ma wuri da suka samu suka zauna aka fara buɗe akwatunan da aka kawo. Da sauri Nur ta fice a ɗakin, shi ma ya bi bayanta. Kaya ne sosai na gani na faɗa kamar na amarya. Akwatuna guda takwas ne, huɗu na Nur, huɗu na babies. Atamfofi su leshi ga su material su abaya, kamar dai yadda ake yi wa amarya. Abun ba a magana. Suna buɗewa ana hiran yaushe gamo, inda ya Muhsin ya ja Nana suka bar ɗakin. Ya Sharif ma ya ja Na'ima suka fice, kowa ya nemi nasa lungun ana shan love. Su Hanan kuwa an zagaye baby, kowa na faɗin sunan da za a bawa yara, suna ta argument tsakaninsu. A garden ɗin gidan su Nur da Aryan suka zauna, hira suke yi gwanin sha'awa, inda yake faɗa mata yadda ya missing ɗinta a tare da shi. Gashi Ummi ta ce mai ba za ta dawo ba sai ta yi 40. Ita ma har ga Allah ta yi kewarsa, amma babu yadda ta iya. Tana tsoron yi wa Ummi jayayya ne kawai. Haka ya yi ta zuba shagwaba tana rarrashinsa har ya bata tausayi. Da ƙyar yake iya bacci don ya riga ya saba da jinta a jikinsa. Ita ma kuma haka, amma ita tana baccinta mai kyau ma. Sai da aka kira sallar azahar sannan ta koma cikin gida, shi kuma ya tafi masallaci. Bayan sun yi sallah, mai lalle ta zo ta yi wa Nur ƙunshi. Washe gari ranar suna, tun da safe ƙarfe 9 motoci suka hallara a gidan kamar biki ake yi. Manya-manyan matan Abuja, su ƙawayen Ummi da su Anti Jamila, ga kuma matan abokan Daddy, Abba da Uncle Saif duk sun zo da 'ya'yansu mata. Mai jego ta ci kwalliyarta, an yi mata jan lalle, ya yi dark maroon sosai, ga kuma baƙin design ɗin da aka mata ya yi kyau, masha Allah. Ga.
Gashin kanta ya sha gyara saboda tsayinsa ya hana a yi mata kitso, ga kuma tsantsinsa. Ta ci wanka cikin white shadda da aka yi masa aiki da golden zare. An kashe mata ɗauri mai step step, ga golden jewelry ɗin da Aryan ya siya mata, ta sanya ya yi kyau sosai. Babies ma sun sha kwalliya cikin kaya iri ɗaya, white and gold color na baby boys. Kowa na santin yaran, amma ba a bari ana ɗaukan su ana jagwalgwala su. Suna kwance cikin baby bed ɗinsu, duk mai son ganin su zai zo ya tsaya ya kalle su ya ɗan shafa su, shikenan. Anti Unesa ce ta shigo ɗakin hannunta ɗauke da wani golden tray, an rufe shi da golden lining. Ajiyewa ta yi a gaban Nur, sannan ta ɗauko twins ɗin ta ɗaura mata saman cinyarta. Buɗe tray ɗin ta yi ta fidda ajiwa, dabino ne da ake samu a garin Makka da Madina, sai ruwan Zamzam, sai wani ɗan kwalban turare mai hegen kyau, kana ganin sa ka san ba ƙaramin kuɗi gare shi ba. Sai kuma alkyabba uban uban su white and golden color da takalman jarirai guda biyu. Su ma golden colors an sha ado kamar na sarauta. Cup ta ɗauko ta tsiyaya ta bawa Nur ta shanye tas, sannan ta bata ajuwan shi ma ta cinye shi. Turaren ta ɗauko ta miƙa wa Nur ta ce ta fesa wa yaranta. Ba ta yi musu ba ta fesa musu. Nan da nan ɗakin ya haɗe da ƙamshin turaren, sai ya ba da wani irin kamilin ƙamshi mai sanyin shaƙa. Takalman jariran aka sanya musu a ƙafa, sai ya tafi da kayan da ke jikinsu. Alkyabban Anti Unesa ta ɗauko, sannan ta rataya wa Nur bayan ta kwashe yaran daga cinyarta. Masha Allah tabarakallah. Sai ga Nur ta fito kamar wata matar sarkin Saudiya. Ta haɗu sosai da sosai. Miƙa wa Hanan da Hanifa yaran Anti Unesa ta yi, sannan ta ce su bi Nur a baya su sauko ƙasa wurin jama'a za a yi hoto. Haka kuwa aka yi. Kowa na zaune a babban falon ƙasa ana hira ana ɗan motsa baki da kayan ciye-ciye. Tunda suka ji ƙaran takalma ana saukowa a hankali, idanun kowa ya koma kansu. Masha Allah, masha Allah kawai kake ji a falon. Wasu kuma suna ƙyasawa, musamman 'yan matan da ke falon, yaran abokan Abba da su Uncle Safe. Ta fito kamar shining star, ta yi fice cikinsu. Babu wadda ya kai kwatankwacin haɗuwar da ta yi. Yasmin na bayanta tana gyara mata alkyabbar. Su Hanan kuma suna bayan Yasmin suna riƙe da babies. Har suka ƙarasa saukowa babu wadda ya kyafta, sai kallon su suke. Ammi da ke zaune kujeran gefe ta kafe Nur da ido, kawai ta ji hawaye na bin gefen fuskarta. Yau Allah ya cika mata burinta da ya barta da ranta har ta ga wannan rana. Yau ga jikokinta, Allah sarki Suhail ɗinta, ina ma yana raye. Ta so yaron nan kamar me, saboda shi kaɗai Allah ya bata namiji. Sai da ta bi kowa da ke zaune a falon manya ta gaishe su, kafin aka miƙe aka take mata baya zuwa harabar gidan, wadda ya sha decorations da balloons masu kyau. Mazaje suna waje ana hira. Can na hango baban Jego tare da ya Sharif suna hira. Tun da ya ga sanyin idaniyarsa ya rasa nutsuwarsa, har wani rufewa Muhsin ido yake yi kar a gane masa mata. Buge hannunsa Muhsin yayi yana taɓe baki. Shi da yake da Nana, me zai yi da second hand ɗin Aryan? Bugu Aryan ya kai masa, shi kuma ya kauce yana dariya. Ita ma kallonsa take yi. Ya haɗu sosai shi ma, sanye yake da alkyabbar irin nata. Ga kuma shadda fari irin nata, shi ma ya sha aikin golden zare. Takalmin ƙafarsa da hulan kansa kaɗai abun kallo ne. Sun shagala wurin kallon junansu. A hankali yake takowa har gabanta. Buɗe mata hannunsa ya yi alamar ta hugging ɗin shi. Ba musu kuwa ta ƙaraso jikinsa ta kwanta luf, tare suka sauke ajiyar zuciya. Aryan har da wani lumshe ido ya furta, "Alhamdulillah ya Rab." Kowa baki galala ake kallon su. Ko irin nauyin ɗumbin mutanen da ke wurin ba su duba sun ji kunyarsu ba. Daga sama suka ji muryar Dada tana cewa, "A hab, ai in wannan ne kar ku ji wani mamaki, fiye da haka ma sai su yi, kun ma gode rasa kunyar bai sun bace ta ba." Ta ƙarasa maganar tana jifar Aryan da harara. Shi hankalinsa ma ba a kanta yake ba. Anti Unesa ce ta yi magana. "Kai Aryan, ba na son rashin kunya. Kai ko nauyin mu baka ji? Dalla sake ta." Turo baki yayi kamar ƙaramin yaro da aka raba da bakin nono ya ɗan sake ta, amma still suna manne da juna. Abin da yayi ba ƙaramin burge 'yan matan da ke wurin yayi ba. Sai suka ji ina ma ina ma su ne. Inda aka tanada na zaman iyayen babies suka zauna, sannan aka miƙo musu babies ɗin. Hoto aka shiga ɗaukan su ƙit ƙit kamar ba gobe. Kowa na zuwa a ɗauke shi hoto tare da su yadda ka san celebrities. Masu abinci kala-kala aka gayyato, inda aka dafa both local and continental dishes. Kowa ya ci ya sha abun sai son barka. Matsowa Aryan ya yi kusa da kunnen Nur, ya yi mata kuskus a ciki. Sai gani ne ta yi murmushi da alama wani abu ya faɗa mata wadda ya yi mata daɗi sosai. Kowa ya ci ya sha, an yi rawa, an gode Allah. Sai da ana gab da gamawa, baban Jego ya amshi mic sannan ya fara magana. "Nuwaira Nuri, she is the best thing that has ever happened to me. She gave me eternal happiness. Ita ce jigon rayuwata.
Ta bani abin da kowane ɗa namiji yake burin samu daga matarsa, wato ‘ya'ya. I don't know how to express my profound gratitude to Rabbi Samawati for the gift of Nuwaira. But surely do I know that ba zan taɓa barinta ta ƙasƙanta a rayuwa ba. I promise to be her soulmate from now till the hereafter. Thank you so much, Ummu Mubin wa Munir. Ko ina ya kaure da clapping ɗin mutane. Sunan yaran ya burge mafi yawan mutanen wurin. Sannan kuma tsarinsa da ya yi kafin ya faɗi sunan yaran shi ya ƙara wa abun armashi. Nur har da hawayenta. Babu abin da za ta ce wa Allah face ta ƙara gode masa. Ga iyayenta dukkansu biyu a raye, ga kuma mijinta da 'ya'yanta. What other ni'ima of her Lord is she to deny? Sai bayan sallar la'asar aka fara watsewa. Bayan an raba souvenirs na gani na faɗa, babu wanda aka bambanta tsakanin mai kuɗi da kuma mai ƙaramin hali. Aryan ya yi ƙoƙari, sai dai mu ce Allah ya bar danƙon ƙauna tsakaninsa da Nur ɗinsa. Yau aka yi sunan yaron Lubna, ɗan ƙaramin taro aka yi. Mutanen gidan kaɗai suka yi shagalinsu. Inda yaro ya ci sunan Baffa, aka sanya masa Muhammad, amma Lubna ta ce sai dai a kira sa da Little Aryan, saboda ya ɗau halin mai sunan kar ya ɗau halinta. Dadinta ya yi mata kaya daidai gwargwado. Duk yadda dadinta ya yi ƙoƙarin gano inda Sadiq Boy ya shiga, an kasa gano sa. Daga ƙarshe ma labari ya iske su ai baya ƙasar. Bayan ya yi wa wata yarinyar gwamna ɗin Naija ciki ya gudu. Sosai Lubna ta yi kuka, lallai ya cuce ta, daga ita har ɗan da ta haifa. Shi kenan rayuwarta ya zo ƙarshe, ta rasa duk wani farin cikin da ya mace ke ji. Zuwa yanzu Safiya ta ji sauƙin laulayinta, yanzu tana yin komai da kanta ba kamar da ba, da Mahmud ke yi mata komai. Wasu lokutan har satar hanya yake yi daga gidan Mun zuwa wurinta, don kawai wani ɗawainiya nata. Ko da Mun ta gane, sai ta yi ƙoƙarin danne abun a zuciyarta. Yanzu ta fahimci haƙuri shine kawai zai zaunar da ita lafiya a gidan mijinta. Babu wani abin da za ta yi da zai hana shi zuwa wurin Safiya ranar girkin ita Mun ɗin. Fatanta yanzu kawai shine Allah ita ma ya bata nata cikin kuma mai albarka. Ta sa wa kanta yin azumin ranar Litinin da Alhamis in dai Mahmud baya gidanta. Sosai ta koma ga Allah, tana roƙonsa ya azurta ta da ciki ko don ta fita daga wannan halin kuncin da take ciki. Shi ma Mahmud yana iya ƙoƙarinsa wurin ganin ya yi adalci tsakaninsu, amma still hakan ya kasa samuwa saboda zumuɗin samun baby da yake. Ba wai ya daina son Mun ba ne, in fact ita ce first love ɗinsa. Kawai dai yana tsoron ya ƙara rasa wannan na cikin Safiya ne, shi yasa yake haka. Gyara na musamman Ammi take yi wa Nuru ciki da bai. Yau sati ɗaya kenan bayan suna. Ga yara sai uban tsotso, kuma baby exclusive suke yi. Dan doktoci sun shawarce ta akan ta ba su nono na watanni 6 cip cip kafin ta fara ba su wani abu daban. Daga ita har yaran sun yi jiki, sun yi fresh kamar a wanke hannu kafin a taɓa su. Kamanninsu da babansu sai ƙara fitowa yake. Kowane ranar Allah Aryan a gidan yake wuni ya yi ta wasa da yaransa. Ko da yamma ya dawo daga ofis baya tafiya gida, sai ya zo wurin bebinsa ya ga lafiyarsu. Ba ƙaramin jin jiki yake ba, Allah ma ya sani. Har wani ɗan rama ya yi, amma ba sosai ba. Kullum yana aikin shan lemun tsami just to calm him down. Wasu lokutan ma Allah ya taimaka yana waya da Nur, tana ɗan taimaka masa da daddare ya sauke nauyin mara kafin ya samu ya yi bacci. A can gidan Ummi kuwa, su Anti Unesa ba su tafi ba har sai da aka tsaida ranar auren Muhsin da Nana. Ya addabi rayuwarsu, wai sai dai a yi wa uncle magana. Sai da iyayensa maza suka zo tun daga Saudi aka yi magana, sannan suka koma can tare. Ranar da za su koma ba ƙaramin kyauta Muhsin ya yi wa Nana ba. Waya sabuwa dal ya siya mata, ƙirar iPhone 15 Pro Max, ga kuma ɗimbin kuɗin da ya girgiza akawun ɗinta da shi. Da ƙyar ya yarda ma ya bi bayansu a ranar, don wani maganar da Nana ta faɗa masa kaɗan ya rage ya zautar da shi. Hegiyar kuwa, rugawa ta yi ta koma ɗakinta, ba ta fito ba sai da ta ji ƙarar motocinsu ya bar gidan. Allah kaɗai ya san yadda suke son junansu. Yau cif cif Nur ta cika kwana 40, kuma yau take shirin komawa gidanta. Zumuɗi daga ita har Aryan. Ranar bai tafi aiki ba, sai da ya sa aka gyara ko'ina da ina na gidan. Dama tun last week aka canza fentin gidan, da kuma furnitures da kayan kicin. New bed set aka sa wa Nur a ɗakinta kamar na sarauniya. Shi ma ya canza nasa. Komai ya yi kyau sosai. Ɗakin twins dama tuni a shirye yake, don abubuwa kaɗan kawai aka canza. Bayan sallar isha'i ya ci wanka cikin ƙananan kaya. Jeans da t-shirt, sai pickup da sneakers masu kyau. Wankan black and white ya yi. Motar wagon baka ya ɗauka straight sai gidan Ammi. A can kuwa Nur ta gama shirya jaririnta da ita kanta, sai zuba ƙamshi suke yi. Yau wankan na abaya ne. Wata pink colour abaya mai zip tun daga sama har ƙasa, ya sha aikin stones, sai walwali yake, masha Allah. Ammi da Sunaina duk jikinsu ya yi sanyi-sanyi kamar kar ta tafi.
Amma ita Allah Allah ma take kamar ana yanka namanta a gidan. Horn ɗinsa suka ji a bakin gate. Da sauri Nur ta ɗau mayafinta da jakarta, ta bar wa Ammi da Sunaina yaran su sauko da su. Murmushi kawai Ammi ta yi ta girgiza kai. Nur kes, wannan irin soyayyar har ina? A bakin ƙofar falo ta ci karo da shi, shi ma yana shigowa. Da sauri ta faɗa jikinsa tana sakin ajiyar zuciya. Hannunsa ya ɗaura saman waist ɗinta ya matso ta cikin jikinsa. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu dakata. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kare dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.